Sai da rayuwata don na yi taimako. Ashe hakan zai sanya ni kama da mai haƙo. Ku tausaya mini laifin da ban yi ba, ashe hakan zai sanya ni cikin azal. Azal, wayo azal, gani cikin azal. Na sai da rayuwata don na yi taimako. Ashe hakan zai sanya ni kama da mai haƙo. Ku tausaya mini laifin da ban yi ba, ashe hakan zai sanya ni cikin azal. Azal, wayo azal, gani cikin azal.
Assalamu alaikum. Waye? Eh, ni ce.
Subhanallah. Subhanallah. Shukura? Menene?
Na sai da rayuwata don na yi taimako. Ashe hakan zai sanya ni kama da mai
Manager, do have a seat.
Okay.
haƙo. Ku tausaya mini laifin da ban yi ba, ashe hakan zai sanya ni cikin azal.
Abin da nake so da kai shine ina son ka haɗa min all directors na kamfanin nan because ina da zama da su. Sannan wancan ginin da aka fara wanda ba ƙarasa ba saboda jimamin rasuwan daɗi. Ina so a ci gaba daga inda aka tsaya.
Azal, wayo azal,
Ok, ba damuwa ranki daɗe. Za a yi kamar yadda kika ce.
Za ka iya tafiya.
gani cikin azal.
Ok.
Mai shayi, ka yi da ka ban da sauri, ka san ina sauri, ina kan hanya ne. Na ɗan jima a nan tun ɗazu.
An gama. Ka ce biredi biyu, bombita biyu ko?
Eh.
An gama in dai wannan ne, kar ka damu Bashir.
Ok, ba damuwa.
A ta yankin nan gurin.
Tab!
Masha Allah.
Mai shago?
Eh, ah.
Wato kai ma taka ta kusa samun ka.
Ban gane na ta kusa samu na ba.
A'a! Kana neman nagarinka a nan waje, kana ƙoƙarin neman nagarinka, kuma kana samun kuɗinka daidai gwargwado, kuma kana so ka haɗa da na 'yan fashi.
Wannan wani irin magana ne kuma?
Kana nufin baka sani ba kenan?
Gaskiya ni dai ban san komai ba.
Ka tsaya ruba-ruba ka je ka jawo kanka matsala.
Ba damuwa, ba ni canji na in tafi.
A ni nawa ka ban ne ma? Ina ga canjin ka zai rage 100 ne. Gashi.
Haka ne.
Ni dai ina gaya maka ka kiyaye wallahi. Abun dai da yake faruwa ne ka sani, ɓoyin 'yan fashi ka karɓa har da kuɗin su.
To, ni matsala na da kai a kowane lokaci idan ka zo rumfan nan da kowane kalan abu kake zuwa.
To, dan na gaya ma gaskiya. Gashi na yan ƙarya na mai ai, ya ce wani abu.
Ka mai da hankalinka fa. Ta yaya za ka ce min haka?
A'a, ka san mene ne Bashir? Ni gaskiya a kowane lokaci na yaba da hankalinka a cikin nan anguwan, ka gane?
Aha, ina jin ka.
A?
Ina jin ka.
Ka yi haƙuri ka fita, ni ba na son faɗa, don shi wannan a kowane lokaci idan ya zo rumfana
To,
Aha.
sai an samu hatsaniya na ɗan wayansu abubuwa.
Ba damuwa, in ba don ka ban haƙuri ba.
Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri,
Ba damuwa, na ji.
wai kai
Aha, na gode.
ka yi haƙuri.
dakata mai shago, kai na fahimci cewar fa ba komai dai, saboda yau ma karɓa na zo yi.
Ka san me ne? Ka san me na zo nake so da kai?
To,
Gaskiya ni in kana mun irin wannan abun a rumfan nan, gaskiya za ka daina zuwa.
eh, to, yanzu kai ka sani, a kai ai ni da kai ba za mu yi faɗa ba, su dai ka bani da su, amma dai abin da aka saba.
Maganan gaskiya kenan. To, amma dai kam, a dai a kiyaye.
A kar ka damu kai kam, a me
Nawa ne sauran kuɗi na a wajenka?
kar mu yi haka ma.
Assalamu alaikum.
Na sai da rayuwata
A Shukura.
Yallaɓai.
A barka da zuwa. Yaya?
Lafiya ƙalau.
ashe hakan zai sanya ni kama
Bismillah, bismillah. To, me za a kawo miki na sha?
Ba komai wallahi yallaɓai.
Ba ki sha komai ba?
ya mini laifin
To, lafiya kam.
To, ba wani abu dai, kawai na kawo muku ziyara ne.
ashe hakan zai sanya ni cikin
Kamar yadda aka saba da daɗi kafin ya rasu. Sai ce bari in zo in ƙarfafa zumunci tunda ana tare.
azal.
Kai, ai Alhaji mutumin kirki. Alhaji ya bar baya mai kyau. Domin wannan abun da kika yi gaskiya ba ƙaramin abu ba ne. Kuma
Kusan in ce faɗuwa ce ta zo daidai da zama.
Ashe hakan zai sanya ni kama da mai
Dama a cikin binciken da muke yi, inda baki zo ba ma akwai buƙatar mu nemo ki domin fahimtar da ke wani abu.
tausaya mini laifin
Kuma kin ga cikin ikon Allah sai gashi kin kawo ziyara, kin zo akan gaba.
zai sanya
Eh wallahi.
DPO, me ke faruwa kenan?
Eh, wato Shukura, abin da yake faruwa ban sani ba ko za ki tuna wata yarinya mai suna Karima.
cikin azal.
Kai, gaskiya DPO ba zan iya tunawa ba.
Na sai da rayuwata don na yi
To, wato Shukura, binciken da muka yi dangane da wannan kes ɗin naku,
zai sanya ni kama da
mun samu mun kama wata yarinya Karima, kuma ta mana bayani cewa duk abubuwan da suka faru da badakalar da aka shiga
yi ba. Zai sanya ni cikin
ta warware mana tsakanin zare da abawa. Duk lamarin ya sa muka gano duk zare da abawan da aka cuccunkusa aka yamutsa. Daga tuhumar da muka mata, magana ta farko da ta fara mana shine ta ce,
Ashe hakan zai sanya ni kama da mai haƙo. Ku tausaya mini laifin da ban yi ba. Ashe hakan zai sanya ni cikin azal. Azal, wayo azal.
Baiwar Allah, me ya same ki? Zo mu je. Ya haƙuri. Hankali, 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 sannu. Wayyo Allah. Shiga. Yawwa.
Kin ji irin bayanin da ta mana. Mun yi bincike sosai a kanta. A sanadinta ne ma har muka kama abokanan aikinta waɗanda suka yi sanadiyar saka miki hodar Iblis, wanda har hakan ya yi sanadiyar kwanciyarki a gadon asibiti.
DPO, to me ake jira da ita?
Kwantar da hankalinki. Zauna, zauna. Wato daga cikin binciken da muka yi, mun gano cewa abubuwa da dama ita ma sun faru a rayuwarta. Tun daga matakin dalilin da ya sa ta ta fara shiga wannan yanayi wanda har ya kai ta ga wannan gaba, da irin matsalolin da take ciki a rayuwa. Sannan a sanadin haka muka tabbatar da cewa yaron nan na farko da kika nuna a gadon asibiti, muka tabbatar da bashi da laifi. Da gaske ne jarabawan ƙarshe zai je. Kuma mun yi bincike a gidansu mun tabbatar da haka. Kusan shi wannan yaron da kika nuna shi ne ma yaron da ya taimake ki har ya kai ki gadon asibiti, aka miki agaji na gaggawa har aka ceto rayuwarki.
Allah sarki, wayyo Allah. Ka ce bawan Allah bai san komai ba.
Ba abin da ya sani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma dai duk abin da ya kamata a yi an yi. Abin da dai yanzu ake ciki shine, ita wannan wanda ta zo ta amsa laifin tana nan a hannunmu, sannan su ma wanda suka yi abun suna nan a hannunmu, amma ita mun fahimci kwandishan ɗin da ya sa ta shiga wannan yanayin. Kusan taɓarɓarewa ne na rashin mafaɗa da mutanen da suke kusa da kai, wanda hali dai na ƙangi da kakanikayi. To da wannan dalilin ne nake so a Shukura, mu nemi wata alfarma taki.
To DPO, wace irin alfarma kenan?
Wato ita wannan baiwar Allah da sanadinta aka saba miki kika shiga wancan halin da kika shiga. Muna so a ce ki ɗan rayu, ta ɗan rayu kusa da ke mana, ki orientation. Muna so mu freshen brain ɗinta, mu condemning mata wancan mentality da yake cikin kwakwalwanta, ya zamana ta rasa alaƙa da irin waɗannan gurɓatattun mutanen, ta zama mutumiyar kirki.
DPO, kamar ya kenan?
Eh, wato abin da nake nufi a nan shine, a yanzu ina so zan haɗa ki da kofur ya baki ita, domin mun gama duk wani abin da za mu yi na bincike a kanta. Ki tafi da ita gida, kina mana monitoring rayuwarta, saboda muna so ta zama na tana kusa da mu, duk abin da yake gudana a rayuwarta ya zamana muna sani, kuma a cire mata wancan mentality da yake kan nata.
Na sai da rayuwata don na yi taimako.
To shi kenan DPO, in ka ce haka. Ba laifi, ina so a ganta yanzu.
Ashe hakan zai sanya ni kama da mai haƙo.
Eh, to ba damuwa, bari a yi. Kofur!
Sa.
Ku tausaya na sai da rayuwata don na yi taimako.
Wato kofur, ku je da wannan baiwar Allah. Akwai suspect da muka gama clearing komai nata.
Ashe hakan zai sanya ni kama da mai haƙo.
A haɗa mata kayanta da komai, za su tafi tare da ita wannan baiwar Allah.
Ku tausaya mini laifin da
Okay, sir.
Yanzu yanzu da gaggawa.
ban yi ba.
Ba damuwa, sir.
Yawwa. Easy.
Ashe hakan zai
To, shukura, sai ku je ko?
To DPO, na gode.
sanya ni cikin
Yawwa, to Allah ya tsare.
Yawwa, Allah ya saka.
Allah ya kiyaye. A gaishe da su maman ko?
Za su ji.
Yawwa.
Azal, wayo azal, gani cikin azal.